Kaɗai ya kyauta. Ruwa biyu ne ni, halin kirki da halin mugunta. Ruwa biyu, ruwa biyu, kuma ni ba na jure wa wauta. Ruwa biyu, ruwa biyu, ba na san a shigo harkata. Ruwa biyu, ruwa biyu, kuma ko me yayi mini zan kwata. Ruwa biyu, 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 Jabir, ruwa biyu, ruwa biyu, ruwa biyu, Jabir, ruwa biyu, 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 ruwa biyu ne ni, ruwa biyu, ruwa biyu, ruwa biyu, ruwa biyu, ruwa biyu, ruwa biyu ne ni, ruwa biyu, ruwa biyu, ruwa biyu, ruwa biyu ne ni, ruwa biyu, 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 ruwa biyu.
Ya aka kika bari hakan ta faru?
Boss, ni ma ita ce amsar da nake son na sani, domin ina raba ɗayan biyu a kan su.
Me kike nufi da hakan?
Ya zama lallai mu yi bincike akan Sumi da Salma.
Ki bincike akan hakan. Dattijo arziki, akwai gagarumin matsala. Saboda Salma ta bazar da Saudat.
Kana nufin yanzu an wanke Saudat kenan?
Kwarai kuwa.
Dama na faɗa maka. Tsalle ɗaya ake a faɗa rijiya sai a yi dubu ba a fito ba. Amma wannan ya canza min tunanina.
Dattijo arziki, yanzu me ya kamata a yi kenan?
Wato ita Saudat ba ɗaya take da kowace irin mace ba. Ko ka san sunan? Ko baka sani ba. Kai kana rayuwa ne da Saudat tamkar wa da ƙanwa. Amma ni da Hadiza uwarsu, mu kaɗai ne muka san wace ce Saudat. Saboda Alhaji Nasiru Gaimo Karambosuwa.
Menene alaƙar Nasiru Gaimo da Saudat?
Yanzu dai ba wannan ba. Dole ka canza taku, ka kuma gyara tunaninka wajen gano halin da Saudat take ciki. Domin sakaci da rayuwarta tamkar sakaci ne da rayuwar mu baki ɗaya.
An gama da tijan arziki, amma yana buƙatar haske, saboda hanyar akwai duhu.
Yau wata zai kai daren 15. Kada ka tsaya ka ɓata wa kanka lokaci wajen dakon abin da zai haska maka hanya. Kai dai ka je kawai.
Dattijan arziki, abin da kamar ba zata, Amma zan iya. Na barka lafiya.
Ka bani kyakkyawan sakamako. Saboda na ganka kayi shiru kamar ba wanda ya je gida. Magana nake ma fa.
Da sannan Jabir yake karɓar hukunci, kamar yadda shi ma yake yi wa mutane. Domin na yi nasarar ɗaukar kundin ajiya.
Kai ƙwaro, a san mutum a san sana'arsa, in ya bari a san ya daina. Na ce da zafi-zafi ake dukan ƙarfe.
Ai ka san sanya aikin gara ne. Ni ba a yi min na ƙyale. Zan cika maka burinka, haka ne ma kuma zan cika nawa burin. Domin Jabir zai bambance tsakanin kiɗa da kuma kalangu.
Da kyau ƙwaro, haka ake so.
Kun san ba na son yawan dariya. Duk wanda ya mun dariya zai kuka, domin hanjin jimina nake, da kwai na ci da kwai na yadawa. Kin ce na baki dama, na baki, amma na ga kamar kwalliya ba za ta biya kuɗin sabulu ba. Me hakan yake nufi?
Boss, ya kamata ka ƙara bani lokaci, saboda ka san komai yana son tunani da ƙwarewa.
Aiki da cikawa shine aiki, ba surutan banza ba.
Bana juran ƙananun maganganu, boss.
Sai yaushe za mu daina yadda da kowane irin mutum?
Haka ne zi, tsintacciyar mage ba ta mage, amma kan mu takure ƙwarya yayin ɗinkewa.
Ka sani, kar nake kallon kowane ƙwaro, ba kowane gabi ba ne zai raina mun wayo.
Ya isa haka, ya isa haka.
Sorry, boss.
Mafita mai kamar mafaka. Yayin da ka naɗa zare a hannunka za ka yi dambe. Ba shi ne tabbacin cewa ka lashe damben ba. Sai an buga. Zi! Ki iya bakinki. Da haka da haka, duk ɗaya ne. Na bar ku lafiya.
Wai shin ke menene amfanin ki na shiga jikin Jabi idan har kin san ba za ki abin da aka saki ba? Amma kuma na kaman kina ƙoƙarin gazawa. Shin me nufin ki?
Nuwaira kenan. Ke a tunaninki Jabir ƙaramin ƙwaro ne? Idan kina tunanin haka, to ki canza tunani. Ke kuɗi kawai shine burinki. Shi kuma Jabir da mai kuɗi da kuɗin duk yana buri da su. Kin ga ya sha bamban da tunaninki. Ina so ki sani cewa shi ɗin babban ƙwaro ne.
Na fahimce ki, amma ban gane me kike ƙoƙarin nufi ba. Mu haƙura ki ne ko kuma ke ya kike so a yi? Kin san shi yallaɓai baya abu da wasa. Kuma yana yin shi akan a lokacin da ya kamata ce ya kamata ki bani amsa ta ɗaya tak. In san me kike nufi.
Ina da ƙulle-ƙulle da yawa a kan Jabir. Ba na so su warware, abin ba na gaggawa ba ne. Yanzu ina daɗi na yake?
Oga, ina ganin bai kamata a ce mu sa hannunmu a kan da fa. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne, domin yin hakan ba ki bai kamata yadda ake shakkan mu a garin nan ba. Mu tsaya wani ya dinga dafa mana kuraye.
To, idan ku ba ku da hankali, ko ku tunani, ni na da shi. Shiga rayuwar Jabir kamar shiga rijiya da kane, don yaron nan haɗari ne. Don haka, ni dai ba ni. Yawa.
Wai oga, ko dai ka fara cikin cakwakiyar tsoro ne?
Kayan baka da hankali, bari in gaya maka sani. Akwai masu harin Jabir, kuma da ya gane masu harinsa a cikinsa akwai mu, to kashinmu ya bushe. Ni fa akwai yar mara mutuncin fa da ta sani fa, wai ni zan je in kashe mata Jabir. Saboda ta bugu, saboda daga tari aka sha ni. Ta barin gaya muku kawai magana ɗaya. In daba ta zama dole sai mun yi ta ga Ngoshe can.
Allah ko oga.
Ni fa a burgice nake. Saboda kawai mu sata, mu bar gurin nan.
An samu matsala. A ran nan Jabir a hargitse yake. An taɓa ma wani sashinsa.
Ya kamata mu far masa, saboda ya cinye mana mutum ɗaya. Ko ba haka bane kyarda?
Haka take, ya kamata mu far masa ba daga gaba. Mada.
Ba haka za ku yi ba.
Dawa. Har kallon ma ai ba lallai sai da shi zami ba.
Kada ku yi gaggawa. Za mu yi masa baƙaƙen mugullaye. Ni ma ina da niyyar ɗaukar fansa a kansa. Abinda isa amfani nake da wata dama. Kaya nake jira ta ɓangarensa. In kaya ya London, billahi lazi girbe shi za mu yi. Ai aikin farin ya sani. Bai san bakin ba, wallahi sai kiyashi ya bi shi.
Gaskiya ne.
Sha jini mu ci ƙasusuwa.
Dar kenan, ɗan akuyan yaro.
Sai abin da kace mada.
Boss, ya kamata ka ba mu dama mu kwamuso Salma Abusa a duk inda take. Ka ba mu dama mu bibiye ta loko da saƙo.
Aibi, idan ana sallah yawan gyaran murya yakan zama abin ƙi. Ba iya Salma Abusa ba, har da Sumi. Domin ita ma ya cancanta a bincike ta. Domin duka al'amuransu akwai rainin wayo a cikinta.
Da kyau zi baby, ke ta daban ce, amma ina buƙatar nazari. Da fara Salma ta bar mu, ba tare da kowa ya san da take ba. Tabbas Sumi ta tabbatar mun da aka Salma Abusa cike take da ɗaukar fansa. Amma idan ita ɗaukar fansa ne ya kawo ta, to ita Sumi mai ke tafa da ita? Ku banni, ina buƙatar nazari. Idan ita Salma ƙanwar Abu ya gwaska ce, to ita Sumi ƙanwar uban waye? Ya zama dole na samu cikakkiyar wannan amsar. Kuna da sauran dama. Zi, a ba da saƙon bokan Turai, amma kada ya tsammanin warkewa da wuri, shi ne kawai.
Sanin kanku ne, Gaimo baya barin baraka ta bullo masa. Ballantana ya samu matsala. Shi kuma Jabir ya samu ɗaurin gindi ne daga wurin na kowa zuwa Khadija. Amma ita ma Khadija ta yi haka ne saboda tana da buri a gare shi. Ya kamata mu mai da hankulanmu jikinmu idan ba so muke mu kawo ƙarshen tarihinmu ba.
Haladu, kana da hangen nesa. In ruwa ya ƙarewa kada, to ba wata sauran rayuwa.
Dawa-dawa aka sa harƙallas domin mu sani don mu cimma 'ya'yan banza. Dokar ku manta, akwai Nuwaida, ita kuma ta kawo min Sumi da Saraki. Suna da ƙoƙari. Za mu ajiye su ne mu yi amfani da su a matsayin karnukan farautarmu.
That is good, sir.
Shi yasa kake burge ni oga, don kana da kai.
Kai, wannan rayuwa, wannan rayuwa, duk wani abu da ka sani a kasuwa ya tashi.
Najeriya malam ba dai addu'a ba.
A'a, to wai yanzu wannan ƙasar kawai yanzu shikenan haka za mu yi wannan tafiyar?
Eh, a wallahi mu koma ga Allah.
A koma ga Allah?
Eh, mutane su koma ga Allah.
To.
Kai, ni kuwa na kowa.
Na'am.
Ina mutumin ne? Kwana biyu ban gan shi ba.
Sani kenan. Wato kai Sani, kullum baka da zance sai zancen mutane sun cika gulmace-gulmace. Amma na fahimci kai ɗin nan kai ne jagoran munafukan nan wallahi.
Ni?
Eh wallahi tallahi.
A ai dole ka gayan haka. Tunda ni ai dama na fahimci kafi ƙaunarsa a kanmu. Wallahi kafi ƙaunarsa da mu saboda yana zuwa ya kawo tsogume-tsogume na mutane kala-kala.
A wannan
Haka ne mana, wallahi haka ne.
Bari ka jin gaya maka. Kowane irin mutum ne ya fi son mutumin da baya zuwa yana masa ɗauki-ɗauki na bashi.
Ba ni goro guda ɗaya ƙarami da alawa ɗaya.
Au za ka soma kenan.
Sai ka haɗa mun gaba ɗaya, ba bi ba uku bane ba wancan?
Gaskiya fi sabilillah ba zan iya baka ba.
Eh?
Ba zan bayar ba.
Oke, ba za ka ban ba?
Sai ka biya na baya.
Yanzu dai ƙarami na ce ka bani da alawa guda ɗaya.
Sani, wai shi goron nan da shi ka zo ne?
Ba ni goro da Allah.
A haka ka zo?
A ba haka na zo ba, ni na tsinci kaina dai a haka.
To saboda haka haƙura kawai.
Ba haka ban ba?
In dai ba da shi ka zo ba, to ka haƙura.
Kada Allah ya sa ka bani.
In mutum ya jawo shi da yana zuwa.
Kai ba fa dole bane zaman nan gumfa.
Haba, wallahi ba majalisar da za ta iya karɓa ka da dai wannan ɗabi'un naka. Ga shegen surutu, ga tsegume-tsegume, ga santa da kai din.
Ni ma mai tsogumin ne?
An ba goron ya isa.
Kai baka ce da alewa.
Ko wani abu kake ji ne?
Kamar yaya?
Oga, ya kamata mu san kanmu. Yaro ɗaya duk abu a danƙamar a hannunsa. Ba mu da damar gudanar da harƙallarmu. Sai da yaro ɗaya duk wata dama an danƙa masa. Mun sake, an riga an ba shi ƙwarin gwiwa. Ya fara yi mana rashin mutunci. Ya zama dole mu kawar da shi. Sannan kuma mu hau kan gwaskan.
Kai, ni tun na riga na yanke shawara. Saboda Nasiru Gaimo yana yi mana wahalar gani. Ya zama dole mu mallaki abokan harkalolinmu. Idan ba mu samu mallakar abokan harkalolinmu ba, hakan zai hana mu cimma burinmu. Tawagar Jabir za mu fara wargazawa. In ya so daga baya sai mu hau kansa shi iyaka makurar. Na san yanzu za mu ga ya zo, ko kuma ya turo mana wannan yaron mara kunya. Amma idan ya zo, kar mu yi masa komai a nan.
Amma a kan hanya ya samu matsalar mota. Ko ba haka ba ne oga?
Da kyau, za mu aika shi babu sanin kowa.
Kai, yau fa duk wanda ya san ana biyan sa bashi, yau ranar biyan bashi shi. Yau fa za fa a biya.
In ban da abinka, ka san albashi yayi nisa. Kuma banda ma albashi yayi nisa ba dole a karɓi bashi ba. Ka yi ta abu ɗaya.
Amma dai a rinka biya. Yawa a riƙa biya.
Ni dai kuɗin sigari biyu.
Duk mutane ba sun san da shi ba.
Kuma sai kuɗin lemu, kaga wannan ma ai za iya yafe mun ko?
Ni ma can inda nake karɓo lemon yafe min ake.
A to wai dai.
Yalo. Yau ba a zuba abubuwa ba ne?
Na kowa ikon Allah.
Ah, ikon Allah. Barka da shigowa.
Mu fara da kai saboda 'ya'yan kishiyoyi.
Ka ga idanun gari gaskiya ne.
Su gunsu fesar an shigo?
Tambayi ba faɗe ka bai ake ciki ne.
Su gunsu fesar an shigo kenan.
Za ku fara ko?
A za a fara ko gaskiya?
Ba wannan ba. Akwai maganganu.
Akwai maganganu? A to ai muke be.
A shine ai.
A Jumana.
Barawo ne ni? Me na lissafa kayanka?
A'a, a'a.
Barawo ne ni?
Na dai san yanzu ka ci goro uku.
Su ke na kake bi na?
Goro uku ka ci.
Su ke na kake bi na kake ta abu kuma bara a yi albashi.
Nasiru Gaimo ya shigo garin nan. Dole a canza taku.
Lamar ya ɓaci.
Sannan kuma na sa ɓatar da Salma Abuya Gwaska.
Ya aka yi kai haka?
Ai kamar yanda na ziga Abuya Gwaska ya bar jikin Jabir. Na sa Salma ta tafi ɗaukar fansa kafin ta cika burinta, na sa aka ɓatar da ita. Yanzu abin da ya rage, shaura Sumi, kamar yadda ka sa nake yi maka. Na sa ta ne a matsayin karen farauta. Ba ta sani ba. Kuma ba na so Jabir ya san haka.
Kana ji, ita ma karka bari ta san komai. Domin na san Jabir zai ɗau mataki a kai.
Allah ya tsine wa munafunci, munafunci bai ba. Munafiki, Allah ka raba mu da munafiki. Tsogwami fa ake ba wani abu ba. Tsogwami ne.
Kai dai, ka ƙara shiri.
Ba matsala, ya kamata.
Ka ƙara shiri, ka san
Eh, wani abu ne. Ai ni ina tunanin ban ga ta zama ba fa. Gwandan koma.
Eh, a kawai ka je kawai hakan zame.
Ba matsala.
Gunsi fesar.
Ya ko za ka sha ne?
Zan sha me? Kai kana da lemon da zaka ban? Kai kana da wani lemon da zaka ban? Ai ba na shan ƙwaya.
Ba ma baka zan ba.
Ka san fa yaran nan har yanzu ba su daina shan ƙwaya ba.
Kai kana son ka dinga shiga hurumin dabaruwanka.
To.
Da ya baka lemon ka karɓa mana.
A.
In kaga ka yi na lafiya kaga ka san ba wani abu.
A in sha yi marisan ni ma? Ai wannan yaran faɗin marisa ne.
A haka gan shi.
Kuna zuga yara suna ganin wai sun kai shegu kuma ba su kai ba.
Ka da wani abu ne?
Ba abin da na ɗauka. Duba mana, ƙirga kayanka.
Kaga mai gida, kuɗin fa?
Wanne?
Kuɗin man da ka ɗauka.
Da ma ba mu samu da yawan ba, ka yi sa'a Allah ya sa ka siyar.
To ni ma ba kayana ba ne.
Ya aka kuma ba kayanka ba?
Ba nawa ba ne.
Kaga, in wannan ya maka kawai ka komar da shi, mu za mu gaba da wannan.
Kuɗin man fa?
Wai wani kuɗi kake ta magana ne?
Kuɗin man da ka ɗauka.
Mu za mu biya ka kuɗin mai da Allah ya taimake ka ma ka siyar. Kalli wanda ya rage, kalli jarkokin da ka siyar.
To ni ma ba nawa ba ne ba.
To nawa ye?
Ga mai kayan can.
Wa? A kashe?
Eh.
To bari mu tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Bari mu tauna tsakuwa.
Kun san abin da nake so da ku?
Sai ka faɗa.
Kayanmu ya shiga tasku ya ƙare, kuma Jabir hankalinsa a tashe yake. Dole ne mu nemo wa kanmu mafita.
Ya kamata angulu ta canza sheka.
Tabbas lokaci ya yi da za mu jawa Jabir kunne, mu sa shi ya dafa ƙasa. Amma sai mun iya hannunmu. Kun san dara ba dara ba.
Da inganci.
Dar kenan. Akwai idan ta fara magana tana ƙara daraja ne a wajen mai kasuwancinta. Kowa ya tsaya da ƙafafuwansa, kun gane, banda fitar ƙafa. Sai kun tane da Sagiru, Tanimu, duk Basiru, to ya zuba.
Aiki na zai buga.
Kamar yaya?
Na kowa yana so ya rusa min target ne da na shirya shekara 3.
Dama na san lallai haƙar ba lallai ba ne ta cimma ruwa.
Amma kai na ga abin kamar bai dame ka ba. Dama na daɗe ina zargin ka, amma ya kamata in seta maka hanya.
Ai yanda muka fara, to sai mun ƙare ta.
Don me zaka ce haka?
Uwarsu kenan. Ganganci shine damuwarki akan yarinyar nan. Ki yi kurin kuma ki basar.
Don me zaka ce haka? Na yi kurum kuma na basar?
Kwarai kuwa, ko kina da ta cewa ne?
To bari in gaya maka. Maganar gida da na taya ba zan yi ƙarin ko kwabo ba.
Wallahi Bello ne ga can da gayu. Sun fi su bakwai sun karmashi.
Ya yi shirka saboda ka ko ka mutane na biyo ka ne nuna maka cewa ni fetur ne.
Za ku san Allah da girma yake, ba kai mara kunya ba.
Ina son ki. Ba na so in rasa ki.
Ta yaya kake tunanin zan auri ɗan ta'adda? Kana nufin da kuɗin satar za ka kai kuɗin aure na, ka ciyar da ni, ka tufatar da ni?
Ni ne Jangwarzo, namiji mai jan aiki, ɗan Audu, ba gaba da gaba ba, ko ta bayan sai an shirya.
Wannan ɗan ta'adda ne.
Yau jikinka zai ga.
Jan Gwarzo, Gwarzo, Gwarzo.
Ruwa biyu, ruwa biyu, Jabir ruwa biyu, ruwa biyu, ruwa biyu, Jabir ruwa biyu, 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 ruwa biyu ne ni, ruwa biyu, ruwa biyu, ruwa biyu, ruwa biyu, ruwa biyu, ruwa biyu ne ni, ruwa biyu, ruwa biyu, ruwa biyu, ruwa biyu ne ni, ruwa biyu, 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 ruwa biyu.